Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Uwani 'yar ƙashin gwiwa, kashi na 21. Wani irin kwarjini ya mata, ya ƙara haske sosai da 'yar ƙiba kaɗan. Ga wani saje da ya tara ba ƙaramin burge ta yi ba, tana yawan mamaki idan na ya turo mata hotuna ko idan suna bidiyo call na yadda ya sauya, sai a fili ta sake tabbatar da haka. Idan kin gama leƙen malama, ki fito, habibinki yana babban falo. Anti ta faɗa tana dafa kafaɗar Uwani. Kunya ce ta kama Uwani, a ɗan kunya ce ta ce, "Wallahi anti, kunya nake ji." Sakin baki anti ta ce, "Sai ka ce wacce za ka kai ɗakin miji yau? Uwani, wallahi kika sake kika zubar da huɗubar da na yi miki sai ranki ya ɓaci." Uwani ta yi murmushi. Anti na gaba, Uwani na biye da ita a baya, suka nufi inda yake. Shigar ta falo ya daidai da ɗagowar idanunsa da suke a yunwace da son ganin ƙwayar idonta, sakamakon jin wani yalwataccen ƙamshin turarenta da ya doki hancinsa. Ya yi matuƙar kewar bakin tsiwarta. Uwa uba gaba ɗaya kyakkyawar fuskarta. Wani ta sun da kai ƙasa a kunyace ta zauna, su Daɗi sai jan Jafar da hira suke yi. Amsa yake ba su, amma hankalinsa yana kan Uwani da take jin ta gaba ɗaya a takure. Mami kwa da gayya ta dubi Jafar ta ce, "To Jafar, wai wai dai ta ƙare, yanzu sai a zo a saka rana tunda kayan lefe sun kammala, kai ma kuma ka dawo gida." Ƙirjin Uwani ya buga dam. Jafar ya ɗan sosa kai a duburburce ya ce, "Amma ai dama na ce sai an kwana. Ai nan Uwani ta ce mini tana son fitar da ankon wuni. Ni leshi ne ko atamfa Uwani?" Anti ta tsinci kanta da furta haka dan ba ta son mami ta gane lagon Uwani a ɓangaren kishi. Sai da Uwani ta haɗi yawo mai ɗaci ta saki murmushin yaƙe ta ce, "Leshi ne anti, amma ni ya yi mini arha, ina jin mu sauya wani." Uwani ta yi ƙarfin halin faɗar haka. San mami ba haka ta so ba. Jafar ya kafe Uwani da kallo, ƙirjinsa na buga. Yarinyar nan kenan ko kishi na ba ta yi da har za ta fitar da anko? Anya ba ni kaɗai nake kiɗa da rawata ba a kanta? Jafar ya aina a ransa. "Jafar, ya kamata ku ƙara sashin ku, ka yi wanka ka huta ko?" Daɗi ya katse shirin. Yana gama magana mami ta shige ɗaki fu. Daɗi ya saki murmushi don ya fahimci salon mami tun farkon maganarta. Da anti ta sauya akalar maganar. Hanyar fita ya nufa, anti da Daɗi kowanne ya shiga sashinsa. Uwani ta saurin bin anti, idanunta sun cigo da ƙwalla. "Au, abin da take son aiwatarwa a kanku, kina nufin zaki bata dama ta yi nasara a kanki ne? Bari ki ji, ki da bi ta tsiro magana auren Jafar saboda ta lalata farin cikin da kuke ciki. Maza ki goge hawayenki ki wuce ki tararrayi mijinki, don na san yayi kewarki. Kuma saura an jima na ga kafarki a nan, don ko auta na ci ita da shiga sashin ku sai bayan kwana 3. Na san kafin lokacin an gama cin amarci." Uwani bata gama jin maganar anti ba ta fita da gudu saboda kunya. Lokacin da ta sauka tuni har ya shiga sashin su. Tana shiga falon ganin baya ciki ta fara waige alamar neman sa. Ta baya ta ji ya rungumo ta, kusan lokaci ɗaya suka sauke ajiyar zuciya. "Ya Jafar," ta furta cikin wata iriyar murya. Bai amsa mata ba, sai ma ƙara tura kansa da ya cikin wuyanta yana shaƙar ƙamshin turarenta. A hankali ya juyo da ita suna kallon juna, da ya saurin sun koyar da kai ƙasa. "Laifin me nayi da ba a min sanda zuwa ba?" Uwani ta yi murmushi ta ce, "Ni fa kunyar su Daɗi na je." Binta yake da kallo yana mamakin sauyawarta. Komai na Uwani ya sauya tamkar ba ita ba. "Bakin tsiwa kin ƙara girma kenan?" Da sauri ta cusa kanta a ƙirjinsa ta ce, "Ni fa ba na so, wai ƙara min kallo kai dama." Jafar ya shafa fuskarta ya ce, "Da gaske komai naki ya sauya, sai dai ban sani ba ko halinki na ƙiriniya da tsiwa yana nan." Uwani ta saki murmushi a ranta ta ce, "To dama mai hali yana fasa halinsa ne?" A fili kuma ta ce, "Ya Jafar, ga ruwa can, ya kamata ka je kai wanka ka huta. Mu je ki taya ni." Gani yadda Uwani ta zaro ido waje haɗe da ja baya katse magana sai yana dariya. "Na ga alamar kunya nan za ta hana ni rawar gaban hantsi dai, amma zan yi maganinta." Uwani tana ji bata tanka masa ba dai. Jafar ya shiga ɗaki ya rage kayan jikinsa. Lamshe ido yana shakar ƙamshin turaren don ba ƙaramin daɗi ya yi masa ba. Kiran Safina ne ya shigo wayarsa, da sauri ya saka wayar a silent, sannan ya tura mata saƙon yana zuwa, daga ƙarshe ya kashe wayar gaba ɗaya. Bayan ya wanka, ƙaramar riga ya saka da wando tirikwata. A falo ya samu Uwani tana zaune, tana ganin sa ta sakar masa murmushi, sannan ta fara zuba masa abinci. A kusa da Uwani ya zauna ya shagwaɓe fuska yana faɗin, "Na yi kewar girkin nan naki." Murmushi ta sakar masa, Jafar ya buɗe baki a kunyace Uwani ta fara saka masa yana ci har ta ɗan saki jikinta. Sannan hankali shi ma yake ba wa Uwani suna ci yana bata labarin yaran gwagwarmayar da suka sha. Wani irin tausayinsa ya kama ta. Ta shafa gefen fuskarsa ta ce, "Amma me yasa baka dawo gida ba Nur? Ai duk wanda kika ga ya tafi babu damar ya dawo matuƙar ba rashin lafiya ce ta kama shi ba. Ita ma sai wacce ta ci ƙarfinsa. Yanzu ba gashi na dawo ba, kuma wani abin farin cikin ma a Kano zan ci gaba da aiki fa insha Allah." Cikin farin ciki Uwani ta ce, "Kai amma wallahi ne farin ciki."
Haka suka ci gaba da hira dai, kuma sannan hankali hirar ta fara sauya salo. Haka kawai Uwani ta tsinci kanta cikin faɗuwar gaba. "Nur, ba za ka leƙa wurin mami ba ko za ku yi hira?" Uwani ta furta a ɗan tsoraci. Har cikin jikinsa yake jin faɗuwar gaban Uwani. Ya mararrace murya dan ya fahimci halin tsoron da take ciki, ya ce, "Ko mami ai za ta min uzuri yau. Ta san fa ne kewar matata, don haka ni yau angwanci na na baya zan fashi." Idanu Uwani ta zaro waje. Jafar ya ɗaga mata gira yana kashe mata ido ɗaya. Dukan wasa ta kai masa tana faɗin, "Ni gaskiya ban yarda ba." Murmushi Jafar ya saki, sannan ya miƙe tsaye yana faɗin, "Naki wasa ne yarinya. Yanzu da ɗauko mayafinki za mu fita shopping." A sauri Uwani ta miƙe tana cewa, "Bari na kira Auta mu tafi tare." Bata jira cewarsa ba ta ɗauki mayafinta ta wuce sashin Daddy. Lokacin da su Uwani suka fito, Jafar na cikin motar Daddy suna magana da shi. Sai a lokacin Auta ta lura da fuskar Uwani, ta gimtsa dariyarta da hannu ta ce, "Wai ne duk cikin ƙaunar shi aka goge miki wannan jan bakin ne?" Uwani ta wurga mata harara tana tuna lokacin da Jafar ya shammace ta ya fara sakar mata kiss. Ta duba Auta ta ce, "Wallahi Auta ki kiyaye ni, kin saka min ido ni da mijina. Wai ma me kike nufi ne?" "Me kuwa nake nufi? Ga abin da nake nufi can a gefen kumatun mijinki." Auta ta faɗa tana nuna Jafar. Zaro ido waje Uwani ta yi ganin jan bakinta dambar a gefen baki zuwa kumatunsa. Da mata lura kamar Daddy bai gani ba tunda ba ta ɓangaren yake ba. "A to, ki ja shi gefe ki goge ragowar, kar mu fita a dinga masa dariya." Uwan shi keɓe fuska kamar za ta yi kuka lokacin da suka ƙarasa gaban motar Daddy da ya wuce sashinsa. Sam Jafar ya manta da Auta. Wani ta saka hannu ta goge masa gefen kumatunsa ta ce, "Nur, duk ka ɓata gefen bakinka da jan baki fa." Janyo ta ya jikinsa a ɗan kunyace Uwani ta raɗa masa, "Auta fa tana gefen mu." Shi ma Jafar ya mayar mata da cewar, "Auta za ta hana ni soyayya da matata ne? Ko a gaban Daddy tsabzan rungume kifa." Wani ta kai masa dukan wasa tana dariya ta ce, "Wallahi da ka kashe ni da kunya." Zagayawa Jafar ya shiga, Auta ta mintsino Wani ta ce, "Idan kun san iskanta ni za ku Uwani, sai na koma inda na fito. Haka kawai ku sa autar Daddy a gaba kuna falasafal ɗibar albarka." Wani ta saka dariya tana shigewa mota. Suna fita daga gidan, kai tsaye Jafar ya wuce da su babban kantin Binafa Shopping Complex da ke kan titin Rijiyar Zaki. Saye saye kala kala ya yi musu, dangin kayan kwalam da makulashi. Sannan ya biya ya saya musu shawarma, burger daga sassan kaji. Bayan haka ya tambaye su ko akwai abin da suke buƙata, gaba ɗaya suka ce babu, saboda dama kayan zaƙi ne zaɓin su, kuma ya riga da ya saya musu. Lokacin da suka dawo gida kusan 10 saura, a gate ya miƙa wa Auta ledojinsu ya ce ta kai wa mami da anti kowa da nashi. Wani ta fakaici idon Auta ta sakar mata gwalo, sannan suka wuce sashin su. A falo Jafar ya baje musu ledojin, wani kuma ta faɗa toilet ta wanka. Bayan ta fito ta saka wata doguwar riga mara nauyi, ledar kaza ta fara janyowa ta saka a faranti tana faɗin, "Ka san dai ni a nan na fi ƙarfi Nur, da Hajiya da Jaja zan fara." Murmushi Jafar ya saka hannu ya dinga bata yana ci. Suna hira kwas cikin so da ƙauna sai da suka ci suka ƙoshi. Sannan Jafar ya ce Uwani ta ɗauro alwala, za su gabatar da nafila. Jiki a sanye Uwani ta ɗauro alwala. Bayan ta fito shi ma Jafar ya ɗauro alwala. Jafar ya jima yana addu'o'i a lokacin da suka idar da sallah. Sannan ya dafa kanta ya sake karanto addu'a. Bayan ya gama addu'an ya kama Uwani ya fara rage mata hijabin jikinta. Dutsiwa da bakin Uwani tuni bakinta ya mutu. Cikin ta da rawa babu abin da yake yi. Uffan kuma ta gagara faɗa. Jafar ya lura da yanayin Uwani, don haka lokacin da ya janyo ta jikinsa ya ce, "Tsoron me kike ji?" A kunyaci Uwani ta sunkuya da kai ta ce, "Ba komai." Murmushi ya sakar mata a hankali, hannuwansa suka fara yawo a jikinta. Jin yana aika mata da baƙin saƙonnin da bai taɓa ratsa inuwarsu ba, ya sa jikin Uwani ya ci gaba da karkarwa. Cikin sanyin murya ta ce, "Don Allah kai haƙuri Nur." Idon Jafar a lamshe cikin wani irin yanayi ya furta, "Da aka yi me?" Shiru Uwani ta don ba ta da amsa. Jafar ya ci gaba da aika mata zafafan saƙonni. Tun Uwani na ɗari-ɗari, tunan huɗubar anti ya sa ta ɗan fara sakin jiki tana mayar masa da martani. A lokacin da Uwani ta sagangance suna faranta ran juna, ta tsinka Jafar na addu'ar da Annabin Rahama ya koyar ga magidanta yayin tarawa da iyali. Babu zato ta ji bakon al'amarin da bata taɓa ji ba. Duk yadda Uwani ta yi yunƙurin dakatar da Jafar, abin ya gagara. Hakan ya sa ta saki kuka cikin jin raɗaɗi da azaba. Jafar ko bai fahimci halin da take ciki ba har sai da ya dawo hayyacinsa. Ganin yadda Uwani ta yi taɓis ya sa ya taimaka mata suka gyara kansu. A jikinsa ya kwantar da ita cikin so da ƙauna ya furta, "Allah ya miki albarka." Idan Uwani ya ciko da ƙwalla ta ce, "Ni dai ba zan sake kwana a nan ba, sashen anti zan koma." Maganar Uwani ta so bashi dariya, ya saki murmushi shi, "To idan kin je ta ce me ya kaki kuma wurinta, ki ce mata me?" Shiru Uwani ta yi, hawa yana zuba. Wuyan da ya ji ya ɗauki ɗumi, ya ɗauko magani ya ɓalla ya bata ta sha, sannan ya sake rungumo ta jikinsa. Tana nan kwance sai saukar numfashinta da ya ji bacci ya awon gaba da ita.
Gyara mata kwanciya ya ji wani abu na sake fusgarsa a kanta. Cikin bacci Uwani ta ji Jafar na shirin sake biya mata karatun da ya biya mata da farko. Domin hawayenta ya ji na sauka akan fuskarsa, ta saka hannu tana yunƙurin ture shi. Cikin wata iriyar murya furta, "Don Allah kada ki dakatar da ni." Jafar ya ci gaba da aika mata da sakonnin faranta zukatan ma'aurata. Washe gari Uwani da zazzaɓi ta tashi ga rashin ƙwarin jiki, don haka Jafar da kansa ya haɗa musu breakfast. Uwani ko sai ya sake shagwaɓe masa take kamar yadda anti ta koya mata. Shagwaɓar ta ba ƙaramin susu ta Jafar ta yi ba, hakan ya sa wuni guda ya gagara sukuni. Sai da Uwani ta kamar ta dakatar da shi, sai ta tuna nasihar da anti ta dinga jera mata. Wuni guda Jafar a tare da Uwani ya ƙare shi. Wani abin da Jafar yake yi Uwani har mamaki take, don ko kaɗan baya jin kunyarta. Sosai take mamaki da kunyarsa, don wani abin sai da shi ya ce kawai ta aiwatar masa. Rashin girmawar Jafar ya sa ran Mami ba ƙaramin ɓaci ba, don haka ta aika auta kiransa a lokacin an idar da sallar la'asar. Bugun ƙofar da suka ji ne ya sa Jafar ya nufi ƙofar yana faɗin, "Waye?" "Ya Jafar, ni ce." Guntun tsaki ya sake ya zura dogon rigarsa sannan ya buɗe ƙofar. Sai dai bai bawa auta damar shiga ba saboda yanayin shigar da ke jikin Uwani. "Mami ce take kiran ka, ya Jafar." Amsa mata ya sannan ta wuce. Tura ƙofar Jafar ya koma wurin Uwani ya zauna akan dogon kujerar da take kwance. "Jikin naki da sauƙi ko?" Da yake Uwani ta ji magana da suka yi da auta ya sa ta ɗan langwabe ta ce, "Wallahi har yanzu da zafi, ga kaina ciwo yake." Kanta ta ɗora a cinyarsa yayin da Jafar ya shafa ɗakalallen saman cikin Uwanin, a ransa ya raya wani tunani. Murmushi ya sake. Uwani na shirin magana suka ji shigowar Mami kamar daga sama. Da yake Uwani ta tsorata, makala Jafar ta saki ƙara. Ya rungume ta tsama jikinsa don shi kansa ba ƙaramin tsorata yayi da bugun ƙofa haɗe da shigowar Mamin ba. Chris Mami tai tana bin Uwani da wulakantaccen kallo, ganin figaggiyar rigar da ke jikinta ko cinya bata rufe ba. Ta saki dogon tsaki ganin irin riƙon da Jafar ya mata. "Tobi ta zaizai, sai ka taso mu je. Wato saboda ka saka mace a gabanka, na aiko kiranka ka share ko?" Sai a lokacin Jafar ya iya motsawa, ya miƙe da sauri ya ɗan tsaya ta gaban Uwani don ya kare ta. San bai ji daɗin abin da Mami ta yi ba. Murya a makoshi ce, "Dama yanzu zan fito fa, Mami." "To wuce mu je," Mami ta furta tana nuna masa hanya. Jafar har yayi gaba, Uwani ta tashi ta zauna tana faɗin, "Washe Allah na." Wai goya da sauri ce, "Bari na da sai na karɓo miki magani." Ganin irin rawar jikin da Jafar yake da Uwani ya sa Mami ta fahimci mai akuwa ta gama afkuwa tsakaninsa da Uwani. Saboda haka ko da suka fita sai ta rufe shi da faɗin babu gaira ba dalili. "Ka buɗe kunnenka da kyau ka saurare ni. Ba za ka mayar da ni ƙaramar mutum ba. Ina aka kwana a maganar sa ranar aurenka da Safina?" Jafar ya ɗan sosa kai, don sai a lokacin ya tuna rabansa da waya da ita tun daren jiya. "Magana tana nan, Mami." Am to a yau ka je ka samu mahaifinka ka sanar da shi kana son ya kira mahaifin Safina domin su je a tsayar muku da lokacin aure. Wallahi wallahi Jafar, idan baka same shi a yau ba sai ranka yi mummunan ɓaci. Sakare, ina ganin ka mai hankali ashe na banza ne? Har za ka zauna yarinya karama tana wasa da hankalinka? Me aka yi aka wata uwa ne? Wace tsiyar za ka tsinta a jikinta? Tun wuri ka fita daga idona na rufe, idan ba haka ba sai na ɓata maka rai. Jafar shiru yana jin kalaman mahaifiyarsa na saukar masa tamkar maɗaci. Sai da ta gama sannan ta sallami Jafar ya koma sashinsa. Gani yadda Jafar ya koma sanye ya sa Uwani ta sha jinin jikinta. A wannan karon zuciyarta ta kai wuya da abin da Mami ta yi mishi. Sai dai zauna sannan ta zauna a kusa da shi, idanunta cike da hawaye. Tun da ƙuruciyata kafin hankali ya ratsa ni, na gama tantance so da ƙiyayya. Na fara fuskantar tsana daga wurin mahaifiyarka. Ba tun yau ba na san mahaifiyarka ba ta sona kuma ba ta ƙaunata, ya Jafar. Wani ta kira shi da wata iriyar murya, kallon ta ta ci gaba da cewa, "Idan har zamantakewa ta da kai ba za ta haifar da samun ɗa mai ido a tsakaninka da mahaifiyarka ba, don girman Allah ka sauwaƙe min. Na sani ka sani a lokacin da aka aurar da mu babu mai san ɗaya daga cikinmu. Ni da kai auren haɗi ne. Mahaifiyarka ba ni take muradi ta kasance abokiyar rayuwarka ba. Ina ganin zai fi dace haka bani takardata ka auri Safina, idan ya so ni ma zan samu wanda zai so ni kuma mahaifiyarsa ta ƙau." A hargitsa Jafar ya buga mata mahaukaciyar tsawar da ta sa ta katse kalaman bakinta. "Kina hauka ne? Ni kike faɗawa ki je ki auri wani namijin? Na faɗa miki zan iya rayuwa babu ke ne?" Jin haka ya sa Uwani ta rushe da matsanancin kuka. Jikinsa ne ya sanyi, don haka ya janyo jikinsa don ya san duk kalaman da ta faɗa akan daidai suke. Amma ta yi wa zuciyarsa adalci idan har ta ce ya rabu da ita. "Duk maganar da zaki faɗa mini ki faɗa, amma kada ki sake ki sake faɗa mini kalmar rabuwa." Uwani ta ɗago cikin hawaye ta ce, "Amma me yasa Mami ba ta ƙaunata? Me yasa duk kyautata da zan yi mata ba ta mini kallon soyayya sai na tsantsar ƙiyayya? Me yasa?" "Saboda a faɗin duniya ba kowa ne Allah ya kaddara zai so ka ba. Daga ni har ki haka abin yake a gare mu. Don Allah kada ki damu da wannan halin na Mami, ba baƙo ba ne a wurinki, don haka kada ki ƙara kanki ciwon kai."
Jafar ya jima yana rarrashin Uwani har sai da ya ga ta huce sannan suka ci gaba da hira. A ɓangare ɗaya kuma yana ayyana hanyar da zai bi domin ya sanar da Safina alaƙar da ke tsakaninsa da Uwani. Don a yadda yake cinta a ransa ba zai iya rabuwa da ita ba fa. Ita ma kuma Safina wata sashe ce a cikin zuciyarsa. Laifin mami yake gani ƙarara, don da ta bi ta shawararsa da ya ce a sanar da Safina da hakan duk bata faru ba. Wani sai da ta kwana biyu cir bata leƙa sashen anti ba saboda rashin ƙwarin jiki, dan gaba ɗaya wata irin kunyar anti take ji. "'Yata, ai tun jiya muke kewarki ne da auta. Na ce Jafar dai ya ɓoye mini ɗiya." Wani ta sanna kai a kunyace. Sai da auta ta fita daga ɗakin sannan anti ta ce, "Ina fatan dai duk huɗubar da na yi miki na ta tashi a banza ba." Uwani ta gyaɗa kai tana murmushi. "Ai na ga alama. Gashi kwana biyu amarci ya karɓe ki har wani fresh kika yi." Anti ta faɗa cikin sigar zolaya. "Kai anti, wallahi kina bani kunya." Uwani ta furta. Hira suka sha, daga baya auta ta dawo tana tsokanar Uwani. Magariba na karatowa anti ta kora Uwani sashinta. Sannan hankali wata irin shaƙuwa da soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakanin Uwani da Jafar. A yanzu kam sosai Uwani take zagayewa tana faranta ran mijinta. Wani lokacin har tsokanar ta yake ya ce kamar ba ita ke jin kunya a baya ba. Jafar ya samu Daɗi da magana a wurin Safina. A nan Daɗi yake ce masa ya bari a ƙarasa yin filastar gidansa, idan aka yi fenti sai a tsayar da lokacin aure. Don baya son daga baya a ɗaga saboda sha'anin gini da kashe kuɗi. Lokacin da Jafar ya ga tsarin ginin da Daɗi ya masa ya ji daɗi sosai. Sai dai a ranar da su mami suka je suka gano gidan, kwana tai tana yi wa Daɗi sababi. Wata irin tsanar Uwani ta sake mamaye ta don gani take ba ƙaramin tozarci ta ja Daɗi ya mata ba. A ce wai kamar Safina ce za a haɗa ta zama da kishiya? Babban tashin hankalinta ma bai wuce ta wace hanyar za ta sanar da hajiyan Safinan ba. Gashi Daɗi ya ce Uwani ce za ta fara tarewa a gidan kafin a ɗaura aurensa da Safina. Watan Jafar guda da dawowa, Uwani ta fara wani irin ciwon kai da zazzaɓi, kasala, yawan bacci da tashin zuciya. Hatta abinci idan ta girka shi ba ta iya ci, don haka kusan koyaushe tana can sashen anti. Da yake ita ma cikinta ya tsufa sosai, anti auta ce take hidima da su. A hankali anti ta fara fuskantar kamar ciki ne da Uwani, amma sai ta basar, sai ta bar abin a ranta. Ita kuma dama auta ta ne ta ramfo jirgin Uwani, hakan kuma ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Sai ta kamar ta sanar da mami, sai kuma ta fasa, don ta san ba za su wanye lafiya akan maganar ba. Watan Jafar biyu cif da dawowa aka tsayar da ranar aurensa da Safina sati 4 masu zuwa. Kuma a ranar ne Allah ya sauƙi anti lafiya ta haifo jaririn ta kato kyakkyawa. Cike da zumuɗi Shukur ta zo gidan a lokacin ‘yarta ta yi wayo sosai. Mami gaba ɗaya ta tarkata su a gefe idan ta ce asirin da anti take musu ita ce da Madina ne kaɗai bai kama ba. Kasancewar jinkirin haihuwar da anti ta yi ya sa lokaci ɗaya dangi, ‘yan uwa da abokan arziki aka shiga tururuwar zuwar mata barka. Wani ita da auta kuwa tamkar su haɗe jaririn. Tun ana saura kwana 2 su Daɗi za su je saka ranar aurensa da Safina yake cikin fargaba. Damuwarsa ɗaya yadda Uwani za ta karɓi Safina da ita kanta yadda Safina za ta karɓe ta. Dawo ta daga sashen anti ta same shi ya shiru yana nazari. Da ta fahimci yana cikin damuwa 'yan kwanakin nan. Sai ta ce, "Me ke faruwa, Nur? Zauna mai magana." Zama ta yi a sanye don ta san wata muhimmiyar magana za su yi. "Ɗazu su Daɗi sun je an tsayar da ranar aure na da Safina nan da sati 4 masu zuwa. Kuma an kai har da kayan lefe. Ke ma zan tura miki kuɗin da zaki sayi duk abin da kike buƙata. Na san mami ba za ta yarda ta haɗa miki ba, shi ya sanya ban bata ba." Dam ƙirjin Uwani ya buga, wani irin yam ta fara ji a saman kanta. Ƙirjinta na buga ta fara maimaita sunan Allah a cikin ranta. "Zan auro Safina ne ba dan." Hannun Uwani ta ɗaga masa, fuska babu walwala ta ce, "Daga lokacin da na aure ka ya ce a ce na haddace kalamanka a ƙwanyata. Safina ita ce zaɓinka, farin cikinka, kuma abokiyar rayuwarka. Allah ya sanya alkhairi. Ubangiji ya sa tsohuwar gidan ce." Daga haka Uwani ta miƙe ta shige ɗaki, san bai ji daɗi ba, duk da ya san kalaman da yake maimaita mata kenan a baya, amma a yanzu fa. Ya wurga kansa tambaya. Ɗakin ya shiga don ya lallashi Uwanin, sai dai duk yadda ya so shi kanta ta ƙi ba shi haɗin kai. Tun daga wannan ranar zaman Uwani da Jafar ya sauya, hakan ya sa abin duniya 10 da 20 ya haɗe masa. Duk wani abu da ya kasance haƙƙin Jafar ne za ta sauke masa, amma babu wasa ko sakin fuska a tsakaninsu. A haka suka yi ta tafiya har aka yi sunan jaririn anti, inda ya ce sunan Kamal ana kiransa da Abid, kasancewar sunan mahaifin anti ne. Lokaci ɗaya Uwani da Jafar suka wata irin rarrama, anti da auta ba su kawo komai akan Uwani ba, sai suka yi tsammanin ko laulayi ne ya saka ta rama. Wani tudu wani gangare mami ta gano Uwani na da ciki, hakan ya sake bata mata rai. Take jin tamkar ta kama Uwani ta shaƙe ta, ta mutu har lahira. Jafar gani ya gagara shawo kan Uwani, ya sa wata rana da daddare ya nufi sashen anti. Bayan sun gaisa ne ta ga Jafar ya sunkuya da kai ƙasa yana son yin magana da ita yana jin nauyi. Fahimtar haka yasa ta ce, "Jafar, ko akwai wani abu ne?"
Am dama anti ba wani abu ba ne, don Allah cewa ne ko zaki tambayi Uwani ko akwai abin da yake damunta. Tunda dai bayan na sanar mata magana auren nan, daga nan na gagara gane kanta. Anti ta riƙe baki ta ce, ita Uwanin? Da sauri Jafar ya ɗago ya ce, eh, amma don Allah anti ba faɗa zaki mata ba. Murmushi anti tai tana mamaki yadda Uwani ta tsare gida, wai har Jafar yana jin shakkunta. Tashi ka je Jafar, ba zan mata faɗa ba, ka san yaran nan da rashin hankali. Wani yawa anti ya fita, anti ta sa auta ta kira Uwani, tana shigowa kuwa ta rufe Uwani da faɗa. A sannan ne ta gane kuskurenta, musamman da anti ta sako tana rarrashinta, tana nuna mata hanyoyin da za ta sake bi ta saye zuciyar mijinta. Ƙamshin tafasuwar shinkafa ta ji daga ɓangaren mami. Da sauri Uwani ta toshe hancinta, jin amai na yunƙurin taso mata ta ce, anti bari na wuce, wallahi warin na ya fara hautsina mini ciki. Da sauri Uwani ta fita, bisa tsautsayi suka yi karo da mami, kwanan hannunta ya faɗi ƙasa. A zafafa mami ta ɗauke Uwani da wani gayyataccen mari. Cikin tsana ta bar ta, ke wace irin dabba ce da ba kya gani kina tafi kanki a sama kamar raƙuma? Dafa kunci Uwani tai, ido cike da ƙwalla ta ce, ban sani ba, amma don Allah ki haƙuri mami. Mami bata amsa mata ba. Uwani ta dubi mami da ke tokare da ƙofa ta ce, mami zan wuce. Don ji take warin tafasa shinkafar yana ci gaba da bugarta. Zo ki hankaɗe ni ki wuce. A hankali Uwani ta je za ta ƙetara ta gefe, wani irin amai ya taso mata. Yawa kafin ta fita ta fara kelaya amai har jikin mami. A ƙazace mami ke wurga mata mugun kallo, da kai ce na cinta. Zafafan maruka biyu mami ta sake sauke mata. Kafin ta magana ƙofar ya ko Uwani ta ce, mami wai me na tsare miki ne a rayuwar duniya? Bakin gwargwado ina baki girman ki a matsayin ki na mahaifiyar mijina, amma baki gani. Kada ki manta ki ma fa ƴaƴa mata gare ki, baki san gidan da za su je. Mami bata gama jin maganar Uwani ba ta rufe ta da duka cikin ɓacin rai. Haushin da take je na Uwani a tsawon shekaru ne ta sauke mata shi a yau. Cikin azaba Uwani ta fara ƙwalla ƙaraji. Mami ta kai mata wani wawan duka a ƙasan cikinta, lokaci ɗaya kwa jini ya ɓalle mata. Numfashinta ya fara ɗaukewa. Shigowar Daɗi Jafar da anti ya daidai da ɗaukewar numfashinta. To masu sauraro, bara mu dakata nan kafin mu da mu ɗora daga inda muka tsaya. Bisalam, mun gode.